Amma kowa ya san wannan abin da ake yi ainihin sarkin musulmi ne target. Amma sun sa wannan da gangan saboda su batar da mutane hankali.
Shi mai alfarma kake nan aka hara?
Ai shi aka hara. Saboda ai muna kallo da irin cin zarafin da ake masa.
Jama'a barkamu da saduwa da ku a cikin shirin dandalin siyasa da kan zo muku a tashar Amhar TV da ke shafin yanar gizo na YouTube channel, Facebook da TikTok da sauran kafafen sada zumunta. Nuhu Abubakar Dambuwa nake farin cikin kasancewa da ku. Honorable Dahiru Yusuf Yabo, tsohon kwamishina a ma'aikatu daban-daban da ke jihar Sokoto, jigo a jam'iyyar PDP da ke jihar Sokoto, kana tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Sokoto, Nasir Ibrahim Jambuzu ya tattauna da shi ga yadda tattaunawar su ta kasance.
Mun ga magana ka da ta danganci abin da shafi masarautu. Me ka kalla kuma menene jigon abin da ka bayyana a matsayin ra'ayinka?
To abin da na kalla dai shine abubuwan da suke faruwa yanzu na game da abin da shafi masarautu na jihar Sokoto, abubuwa ne wanda suke suna da ban mamaki kuma suna da ban tsoro ga halin da ake tafiyar da mulkin jihar Sokoto dangane da waɗannan masarautu namu. Wanda yake kuma wannan abin kusan mu ce mu ba sabo ba ne gare mu saboda an taɓa yi a baya.
Kusowa kenan?
Mutanen jihar Sokoto da kuma 'yan sarauta da kuma masarautu na jihar Sokoto. Saboda ni yanzu magana da nake yi ina yin ta ba a matsayina na ɗan siyasa kaɗai ba. Ina yin ta ne a matsayina na ɗan sarauta a jihar Sokoto. Kuma sarauta ta gidan Muhammad Moyijo Yabo, wanda ke Muhammadu Moyijo a Amirul Kabi shine first flag bearer na Shehu Usman Dan Fodio.
Wato wanda ya fara ɗaukar tuta.
Tuta wanda aka fara ba tuta ta Shehu Usman Dan Fodio. Kuma shi kaɗai ne Muhammad Bello sarkin musulmi na harko da ya ba tuta. Saboda haka gidanmu, gidan Muhammadu Moyijo, muna da tutoci guda biyu. Sannan sarkin Kabin Yabo yana matsayin khalifa ga Muhammadu Moyijo, kuma a nashi matsayi na sarkin Kabi yana cikin kingmakers na sarkin musulmi, kuma senior member ne na Sultanate Council.
Masu naɗa
Yana cikin waɗanda ke naɗa sarkin musulmi, kuma yana cikin manyan 'yan majalisar zartarwa ta fadar mai alfarma sarkin musulmi. Saboda haka ni ba hular siyasa kaɗai ni shigo da ita ba, na shigo da ainihin hula ta mulki na masarautu na jihar Sokoto, wanda yake kuma ba jihar Sokoto ba, ta shahi Khalifat Shehu Usman Dan Fodiyo a Najeriya gaba ɗaya.
ba hular siyasa
Saboda gidanmu nan ne gida na farko da yake da tuta ta Shehu Usman Dan Fodiyo. Kuma kakanmu shine Amirul Kebbi, wanda ke shi yake jagorancin jihadi na Kebbi gaba ɗaya Ta wancan lokacin.
ta wancan lokacin.
To sannan na biyu, a siyasance ni ina cikin wanda suka yi kwamishinoni lokacin gwamnatin Bafara, kuma mun yi aiki tare da Aliyu Magatakarda Wamakko a matsayin yana mataimakin gwamna, kuma lokacin ya ma ya kwamishina na local government kamin shekara ta 2006 zuwa da bakwai da shida dai ya aje mukamin shi. Bayan kuma nan shekara ta 2007 ya yi takarar gwamna kuma ya samu aka bashi gwamnan jihar Sokoto.
Aka bashi, ba zaɓe an ka ya ci ba?
To in ka ga dama ka ce zaɓe ya ci, amma ni in ma na ce aka bashi daidai nake, saboda na san duk abubuwan da an kai. Ni ne returning officer na zaɓen gwamna da aka yi a jihar Sokoto wannan lokacin.
a
Saboda haka duk abin da an kai nasa, kuma ni ne chief witness officer da aka je kotu, yes, da tribunal da appeal court da aka je, duk da ni aka yi. To saboda haka kuma record suna nan na abubuwan da aka yi. Ga tarihin siyasa ko shari'ar siyasa, ba a taba abin da an kai na kara tsaye kamar abin da an kai jihar Sokoto ba, because ko da aka yi shari'ar Katuka, Mai Gari Dingyadi da Alu Magatakarda Wamakko, ana dab da a yanke hukunci a appeal court, an ka ɗauki ƙaran nan an ka mai da ita Supreme Court, wanda yake kuma abin da shari'a ta tanada shine duk shari'un gwamna za su tsaya ne a Mataki na appeal court.
Mataki-mataki.
Amma wannan an ka ɗauke shi, an kai hijacking ɗin shi, an kai arresting ɗin case ɗin, an haka shi Supreme Court, wanda yake wannan sanannen abu ne ga matakai na shari'a, kowa ya san abin da na faru. To ba wannan maganan ba ne muke magana da muke na cewa a lokacin da Magatakarda Aliyu Magatakarda Wamakko ya zama gwamnan Sokoto shekara ta 2007 zuwa lokacin da ya sauka, waɗannan abubuwan da ke faruwa yanzu ga masarautunmu sun faru a wannan lokacin. Misali, sarkin garinsu wanda yake dattijo ne ɗan shekara 80, kuma ya shekara 40 yana sarautar Wamakko a matsayin baradan Wamakko. Amma Aliyu Magatakarda Wamakko a matsayin shi na gwamna ya zo ya cire shi da ƙarhi, ya kai shi Kware on exile, ya aje.
Wato Gudun hijira.
To gudun hijira in ka taya da kanka, amma in an haka ka kaman an yi maka ɗaurin
Talala.
To ba a ma ce mishi ɗaurin talala ba, gidan yari an haka shi, amma wani gida an haka shi, an ka tsare shi, an ka sa masu tsaro sun ka huke shi nan, aka zo aka sa wani wanda kuma wanda aka sa kanin shi Aliyu Magatakarda Wamakko, wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, yassa a matsayin baradan Wamakko. Wannan dattijon an haka shi can Kware, an ka bashi har inda rayuwa ta fita, ba a dawo da shi akan sarauta ba.
Kuma babu wasu dalilai a lokacin da aka gabatar?
Dalili guda ne, cewa bai yi goyon baya ne ba lokacin da yake neman gwamnan jihar Sokoto, yana takarar neman gwamna. To kuma haka aka yi masarkin Kabin Yabo, aka cire shi daga Yabo, aka kai shi Dandin Mahe, aka ɗauko na Dandin Mahe aka kawo nan. Haka aka wa Sabon Birni, aka ɗauki shi aka kai shi Gatawa, aka ɗauko na Gatawa aka kawo nan. Haka aka yi ma Bafarawa, aka ɗauki sarkin gabas na Bafarawa aka ce an maishe shi sarkin Hulani, wanda yake ba aikin hankali ba ne a ce garin Gobirawa a ce wai an mai da sarautar su sarkin Fulani. Kaga akwai cin zarafi, akwai cin huska a cikin wannan al'amari. Da zai sauran sarakuna waɗanda an kawo haka nan, kamar na Badau, aka cire shi, aka ɗauki waɗanda ma ba su da alaƙa da gidan aka ba su sarauta. Kuma Badau ɗan sarautar sarkin musulmi ne, gidan Atikawa yake. To saboda haka aka yi waɗannan abubuwan, amma da Allah yake karimun rahimun, Allah ya kawo saɓani tsakanin gwamna Aminu Waziri Tambuwal da shi Senata Aliyu Magatakarda Wamakko. Kuma aka zo aka sake sa kwamiti suka bincika abubuwan nan da aka yi, aka gane cewa kawai an yi su bisa ga son rai, bisa ga siyasa, kuma bisa ga rashin tunani da kawaici da rashin son zaman lafiya. Aka zo duk aka caccanza wayannan abubuwa. Wasu kuma Allah cikin ikon shi da ganin damar shi yayi ikon shi ya caccanza wayannan abubuwa. Misali, kamar shi Wamakko wanda an kasa kanin shi da yasa Allah ya kashe shi, kuma lokacin da ya mutu a Wamakko bai tare da gwamnatin jihar Sokoto. To kaga wannan abu ne, hukunci ne na Ubangiji in ga mai hankali. Haka kuma abin da ya faru kenan a Yabo, sarkin Kabin Yabo da an ka ɗauko daga Dandin Mahe aka sa, shi ma ya rasu a lokacin da Alu bai da alaƙa da gwamnatin jihar Sokoto ko kuma bai da iko na sa. Wannan ita ba da ƙofa da dama aka zo aka sake naɗa wayanda an kan shi dai sarkin Kabi yana Dandin Mahe, aka sake dawowa da shi Yabo ya ci gaba da sarauta. Haka kuma ta faru a Sabon Birni.
Wato kamar son ka kai ka ce alakantawa za ka yi da abin da yake faruwa.
Watan saboda akwai yara da ba su da tarihi na abubuwan da na faru, sannan yanzu sun shigo ido ruhe cikin harkar siyasa. In an kai magana ba su kusan maganar da ake, sai su zumbula su haɗa suna maganganu. Sannan akwai mutane wanda ba 'yan jihar Sokoto ba, wanda ba su da masaniyar wasu abubuwan da suke faruwa, suna ganin kamar abin da ake yanzu kamar sabon abu ne ko kuma ana yin shi bisa ga ka'ida. But looking at duba da abin da an kayo baya da kuma abubuwan da sun faru a baya, abubuwan da ke faruwa yanzu ya nuna cewa abubuwa ne wanda suke dama shirye suke, kuma abubuwa ne wanda an ka saba da su, kuma an yi su, kuma ba wai an yi su saboda wani ka'ida ko kuma yin don a yi gyara ko don a yi taimako ko don a abin, an yi su ne kawai saboda cin zarafi da kuma rashin sanin darajar abu.
To honorable, abin da wani zai tambaya shine, kai yanzu a matsayinka wanda ka ce ka shigo da kusan hula biyu.
Siyasa da kuma sarauta, wanda ka yi ƙarya a sarauta a wannan tattaunawa tamu, kamar yadda ka bayyana. Kai baka ga dalilai da ita gwamnati ta bijiro da su ba a matsayin wannan sauye-sauyen da ta yi, baka gamsu da su ba ne ko yaya?
Ba wai ban gani ko ban gamsu da su ba, babu masu, because ko da aka sa kwamiti na wannan da aka sa, aka ce an sa su akan bincike abubuwan nan, duk wanda a Sokoto ya ga yadda aka yi abin nan. Sannan bayan an yi shi yanzu, hito takardar da an ka hito da dalilan da an ka rubuta cikin takardar nan, ai clearly kowa ya san cewa kawai an yi abu ne na son rai, na ganin dama, na cin zarafi, na cin mutunci da kuma kada darajar sarauta. Sannan ga halin da ake ciki na rashin abubuwan yi a jihar Sokoto, ko ruwan sha sun buwaya a jihar Sokoto, ga harkar insecurity, nan ka zo ka ce ka walakantar da sarautu, sannan har kana magana cewa wai kana son ka kawo zaman lahiya ko kana son ka kawo ci gaba a jihar Sokoto. Ai kaga wannan ba gaskiya ba ne. Sannan wannan abin da sun kai, su sani cewa sun yi ne na ganin dama, bai zai dore ba kuma ba zai ci gaba ba, saboda wannan abin idan aka je da shi kotu ba inda za su yi. Saboda haka za mu kalubalanci wannan abin, kuma mu da 'yan sarauta, mu da shugabannin suke jagoranta, mu su muke so, kuma su mun ka yarda da su, kuma babu dalili da ko guda da wani zai zo ya kawai ya canza mana su ya sa waɗanda ya ga dama. Kuma an taɓa yin abin nan baya kuma ba mu ga tasirin abin da an kai.
Wani abu da wasu ka magana shine inda babu adalci da zai yi kila cikin abin da ita gwamnatin ta yi, ai jimillar waɗanda an ka kawo mata ta bar wasu ta cire wasu. Baka ganin kenan su waɗanda aka cire ɗan akwai wasu abubuwa da aka kalla aka cire su?
Ai an ba da cikakkar dama da lokacin da an ka fara binciken zuwa yanzu, duk wanda ya compromising ya zo ya bi su, ya sauya ya bi su, ya je ya je doha ya yi kame kame, an bashi.
Wato ya sauya ko kuma tashi daga matsaya ta.
Uban da su ma akwai waɗanda ake son a bari don a nuna ma wasu da ake tsoro ko ake shakka cewa ai ba manufar da ake gani ba ita bace ba. Misali, in ka duba akwai ƙannin sarkin musulmi guda biyu da aka sa a ciki, ba a taɓa su ba, amma kowa ya san wannan abin da ake yi ainihin sarkin musulmi ne target, amma sun sa wannan da gangan saboda su batar da mutane hankali.
Wato shi mai alfarma kake nan aka hara?
Ai shi aka hara, saboda ai muna kallo da irin cin zarafin da ake masa da irin rashin tarbiyya da rashin
Misa kuka wanga zargi na shi aka hara ko kuma ita sarautar kanta me yasa ita gwamnati
Na farko tun ga kamfen an zo gidan sarkin musulmi, tun lokacin kamfen an yi maganganu, an yi ɓace-ɓace, an komi aka cewa an ce tun wannan lokacin nan. Saboda haka ba abin da a sabo ba ne. To sannan shi kan shi gwamna na yanzu Ahmed Aliyu, akwai bidiyo suna nan na maganganun da ya yi, wanda yake waɗannan maganganun directly sun nuna da wanda yake.
Da ya ce mi misali?
Misali akwai maganar education da ya kawo, Committee on Education da ya kawo, wanda ya Committee Education kowa ya san wanda a chairman din Committee on Education.
Wato kwamitin ilimi.
Sannan magana cewa zai yi bincike akan shi, zai yi mi, zai yi mi akan shi, wane ne zai bincika wanda ya yi wanda a chairman na committee?
To lahina honorable ya an binciki wanda an ka ba haƙƙi na al'umma ko wani abu makamancin haka?
Ai shi ana bincike ne a zaman da ya yi mi sunanta, ma'aikatar 'yan sanda.
Ma'aikatar asusun 'yan sanda.
Sannan shi mai gidan nashi Aliyu Magatakarda Wamakko, shi ma ana bincike ne akan 15 billion na jihar Sokoto, yana da kesa a EFCC. Don haka magana cewa bincike ai ba, sannan binciken su da ake ya sa an zo ana wasu maganganu ko kuma ana kadan mutane da girma. Saboda haka bincike yanzu ka bincike ka je ka yi bincike, amma bincike na kowa limitation yake da shi, yana da iyaka.
Yana da iyaka.
Sannan akwai binciken da za ka yi na cin mutunci ba na gaskiya ba, don ɗaya ka ci zarafin mutane.
Wanga shi na aka yi Sokoto kake so ka ce?
A Jambuzu, abin da son ka sani, duk abin da ake jihar Sokoto shekara 15 zuwa yanzu, ɗan jarida kake gaba idanunka ake yin shi. Sannan ana amfani da baya don a dubi gaba. Abubuwan da an koyo baya babu abin da a sabo yanzu, shi nake son in ce. Saboda haka abubuwan nan da an kai baya ba a yi su gini ne wata ordinarily abin da kasa in ce, da Ahmed Aliyu bai yi rashin sa'a mai gida ba, Aliyu Magatakarda Wamakko ba, da kilan gwamnati ne za ta hita ya straight bisa ga yadda take yanzu.
Wato gini ne daga abin da kai ka.
Ni abin da ke so in ce, duk abin ga da ake yi, Aliyu Magatakarda Wamakko shine behind wanga matsala.
Ya gwamnatin take yanzu?
Muna maganar gwamnati ko muna maganar sarauta?
Wai ka ce da gwamnati ne ta hita ya miƙe.
Yes.
Shi na so yanzu gwamnatin ya
Yanzu misali zan baka, akwai matsalar ruwan sha jihar Sokoto ko babu? Watan su 11. To me ya kawo haka nan?
Ka yi mu sani, ka riƙa ma'aikatar ruwa.
Kai nake tambaya, yanzu akwai su ko babu?
rukuni.
Ai babu su, kowa ya san babu su. To me yasa?
Shi
Amma yanzu ga ni shi nan cikin garin Sokoto, ko ina an yi expenses, ga san kana gani, duk wanda ya shigo Sokoto yana ganin ga expenses na an kai. To me yasa za a wannan expenses, amma ga major issue inda ya kamata a yi amma ba a yi ba?
Su ai cewa suke yi ga gadon rashin ruwa sun kai.
Ai da zaran ka anshi gwamnati, to gyara ya kamata ka yi bisa ga abin da kake kallo wanda ka yi amfani shi ga siyasa, cewa ga inda matsala take, to in ka zo sai ka gyara, ko ba haka ba? Saboda ai shi kan shi Aminu Waziri da ya hau gwamnati ga hannun Alu ya ansa, saboda haka shi ma gadon ta yi wajen shi. To haka in har bai gyara ba, kai kuma ka to ka ansa hannun shi, in baka gyara ba kun zama ɗaya.
Honorable, a taƙaice wannan abin da kake magana cewa kamar an tasan makima ta masarautu.
Abin da nake magana na magana sarautu shine yanzu ka ɗauki sarakuna.
Ina so in ji wannan abin in ya ɗore, me kake hangowa a jumlace in muka kalli kima ta masarautu, ya abin zai?
Ba zai ma ɗore ba, saboda mu ba za mu yarda da wannan abin da an kai ba, kuma za mu ɗauki mataki, duk matakin da ya kamata mu ɗauka akan doka za mu ɗauke shi na ganin cewa wannan abin bai ɗore ba, saboda ba a yi shi bisa ka'ida ba, ba a yi shi bisa ga tunani ba, ba a yi shi bisa ga abin da ya kamata ba.
Mataki kamar zuwa kotu kenan ko wani abu?
Ɗai kenan, za mu je kotu akan wannan al'amari.
Idan kun ka je kotu, magana ce ta bayar da hujjoji gamsassu don gamsar da kotu. Kuna da su kun tanadi?
Ai sarki Ba a sa sarki sai bisa ga ka'ida ake sa sarki. Na haka kuma ba a cire sai bisa ga ka'ida za a cire. Sannan allegation din da an kai game da su, sai ka yi proving din su, a yi proving din wayannan allegation da an kai cewa ga dalilin da yasa an kai. Yanzu misali zan baka Sarkin Kabin Yabo. Sarkin Kabin Yabo yana zaman zaman shi kwana sati guda ko sati 2 kamin a yi handing over gwamnati ta Aminu Waziri. An ka cire shi lokacin Aminu Waziri yana tare da Alu, an haka shi da Mahi. The same Aminu Waziri yana gwamna, bayan sun saba da Magatakarda ya dawo da shi bayan rasuwar shi Sarkin Kabe da an kasa, aka dawo da shi, kuma babu inda an ka ce ga lahin shi ga binciken da an kai. Gwamnati ce ta sa kwamiti an ka yi bincike, aka gane cewa bai da laihin komi, aka dawo da shi. Sannan da same mutanen da suka yi mishi wancan abin, yanzu kuma su ne sun ka sake dawowa saboda sun anshi gwamnati, kuma su sake accusing din shi cewa yana da laihi, don haka sun cire shi. Yanzu ma ba transfer an kai sun yi mishi, sun cire shi saboda yana kuma an ka sa laihin ga cikin group cewa jam'i Jimilla su tara, aka ce suna da laihuka kaza da kaza da kaza da kaza da kaza.
Wato jam'i, jimillar. Ba tare da an ayyana ma kowane.
Cewa ga abin da Allah ya wane ba. To sannan mu mutane ya bi misali, mu Sarkin Kabi bai mana komai ba. Ko wancan lokacin da aka cire shi mun san zalunta shi aka yi, kuma Allah cikin ikon shi ya dawo da shi, kuma kowa ya ga da an ka dawo da shi irin tarbo da murnar da an kai game da shi. Yanzu kuma kawai akan siyasa kuma again an zo an ce an ce. Sannan sarakunan ga miye lehin su? Sarki ya san cewa ƙarshen gwamnati yake. Duk gwamnatin ta taho, ko ya yi goyon bayan ta ko bai goyon ta, dole ya zama mai biyayya gare ta. Misali, lokacin gwamnatin Bafarawa, sarakunan da sun kabi gwamnatin Bafarawa, Bafarawa shi a gwamna, saboda haka babu laihi gare su don sun yi supporting ɗin shi ga
Inda aikin jagoranci zo zo zo
Of course, zo zo suke. To saboda haka kuma da Allah cikin ikon shi ya sa Magatakarda ya zama gwamna, automatically dole su zama loyal to him. Saboda haka kuma zaɓen shi da aka zo wajen zaɓen shi na ɗaya da kuma zaɓen da an ka zo na biyu kuma, automatically ai dole su bi shi. Sannan bai yi ka ce
Kamar son kake ka ce sarakuna ba su da ra'ayi a siyasance, suna da alƙibla ta jagoranci ne.
Ai, Ra'ayinsu shine dole dai suwa gwamnati da'a, dole ne suwa gwamnati da'a. Sannan ko da abin da ba su ko da abin da ba su ne, dole sai sun dan kwatanta, saboda ai siyasa ra'ayi ce.
Ba individual, wato ba
Amma saboda wani dalili na kana riƙe da harkar gwamnati, dole ka bi. Kamar yanzu a ce kana riƙe da hili ko gona na gwamnati, to kana iya bin siyasar su saboda gudun kar a ci mutunci kan akan wannan gona. Kuma duk abin da ya kawo haka na rashin adalci. Don in ga adalci, sai ka bi mutane da ra'ayinsu, ka kiyaye da abin nan da ka yi wanda ya sa mutane sun ka ƙi ka, sai ka gano shi sai ka canza. Amma mutum yana sarki yana biye da gwamnatin da ka iya yi mishi abin da ba daidai ba, ta sauka ya zo ya bi ka, kai ka ce Allah baram, Tunda bai bi ka ba, ko kuma tunda bai goyon bayan ka, ko tunda yana tare da wancan gwamnati, dole sai ka ci zarafin shi. To kai tabbata za ka yi nan har abada. Duk iyaka wannan gwamnati in ta daɗe shekara 8, wadda Aminu ya shekara 8, wadda Alu ya shekara 8, wadda Bafarawa ya shekara 8, shi ma yanzu in ya daɗe shekara 8, to shi kuma in ya bayan ya gama shekara 8, shi kenan sai a zo a ce duk sarakunan da ya sa an cire su. Haka nan aka shugabanci, haka nan a daidai.
Honorable, shin ku kun yi gwamnati daga 1999 zuwa 2007? Ku ba a yawan gatsa canje-canje ba ne lokacin?
Ai barkaji, wato bai yiwa a ce ba a hukunci ko kuma komi kowa ya a ƙyale shi, amma akwai shi mulki ana amfani da basira da hankali ne, saboda in ka ce ka yi shiga tsau, to za ka yi creating abin da ba ka iya magani. Misali, tun can da ɗai akwai ana samun sarakuna da laihi, kuma ana iya hukunta su, ana iya cire su, ana iya demoting nasu, ana iya tura su exile. An shayi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu, ba sau uku ba. Wannan ba laihi ba ne. Kuma in an ce ba a yin haka nan, which means ya sai su yi su kan sai su yi abin da sun haka dama, tunda su kansu akwai da yawan su waɗanda suke ba wai suna da adalci ba. Ka fahimta? To amma in ka ce ka yi amfani da damarka da ka yi bugun ɗiyan kaɗe kawai, duk wanda bai yi ka ba ko duk wanda bai goyon bayan ka ba, shikenan ka ce sai ka hukunta shi ko kuma sai ka sa wanda an naka. To kai kuma in ka tahi, duk waɗannan su masu duk sai a zube su.
Wato dai ina fahimce ka, ko a lokacin ku an yi wasu sauye-sauye a masarautu?
Ni ba zan ce maka ko a lokacin mu an yi ba, amma abin da kasa in gaya maka, duk gwamnati tun lokacin Sardauna an yi kuma ana yi, kuma ba laifi ba ne a
To me ya bambanta da wannan da sauran?
Yanzu ka duba duk sarakunan gada an kalisa wajen sarki 50 gaba ɗaya, sarki 50 wanda ya ce sarki 50 ba su tare da shi, ta ya za a yi ma ya ci zaɓe? Sarki 50, manya-manyan sarakuna, uwayen ƙasa, ka ce wai duk gaba ɗai masu laihi ne gare ka saboda kai ka ci zaɓe. To kaka an kai ka ci zaɓe ba su tare da kai? Ka gane?
Wannan tambayar su ka kai ma ita kenan.
Ai mai hankali nake wa ita, ni mai hankali nake wa wannan tambaya. So a taƙaice abin da in ce, bai yiwa ka yi abu ka wasa ba haƙuwa kuma ka ce shi za ka sake. Yanzu misali Wamako, wanda a sarkin Wamako, ai kanin Alu ya mutu an kasa shi kuma ya gada. To haka kawai yanzu Wamako, saboda Allah, shi Alu Wamako in yana amfani da hankalin shi ya kamata ya ce wai ya cire tsoho wancan shekara 80 ya sa kane ne uwa ɗaya uba ɗaya, sannan ya mutu a zo a sa wani, sannan kuma ya zo ya sake cire shi yanzu.
Wato dai wannan shine dalilin da ku za ku kalubalanci wannan abu.
Ai wallahi tallahi wannan ko da Allah an ka bashi, Allah bai ƙyale shi. Kuma Allah ya gwada mishi akwai shi, amma har yanzu bai yarda da akwai Allah.
Yanzu daga cikin matakan da kun ce za ku ɗauka shine zuwa kotu. Kuna da yaƙinin cewa za ku samu adalci a ƙara ko kuma wasu ƙararraki dangane da wannan da za ku shiga?
A'a, ai ita kotu an yi ta saboda awa mutane adalci, sannan kuma kotu ita tana bayyanar da abin da a gaskiya. So a ƙarshe duk hukuncin da kotu ta bayyana ya danganta da abin da an ka gabata sun mata da shi. Amma dai duk Bature ya ce court is the last hope of
ƙarshen sa rai na ɗan adam.
Na common man. Saboda haka in an ka zalunce ka, kotu ita ce mahita inda za ka je ka nemi a yi maka adalci.
Lokaci ya kawo mana gagara, Honorable. Akwai abin da za ka rufe da shi a cikin shirin?
Abin da zan rufe da shi shine ina kira ga gwamnan jihar Sokoto, Dr. Ahmed Aliyu Sokoto, da shi sake nazari akan wannan al'amarin, shi kula da cewa yau shine gwamnan jihar Sokoto, kuma a matsayi ne na gwamnan jihar Sokoto yana da haƙoƙin al'ummar jihar Sokoto gaba ɗaya akan shi. Saboda kada ya bari wa'yansu da sun ɓata rawarsu da tsalle su zo su ɓata mishi tahiya, saboda ba nan zai tabbata ba. Wada duk ta faru tsakanin Bafarawa da Alu, ta faru tsakanin Bafarawa, ta faru tsakanin Aminu Waziri da Alu, tana iya faruwa da shi, saboda shi Allah ba a zalimin kowa ba ne. Saboda haka a matsayi ne na matashi kuma wanda Allah ya taimake shi ya bashi sa'a ya zama gwamnan jihar Sokoto a yanzu, to ya kamata shi amfani da hankalin shi, shi nemi uwayen shi na gaskiya waɗanda suka haife shi, su gaya mishi gaskiya, su ba shi shawara akan abin da kashi bita wani wanda ya riga ya bushe talate. Yes.
Honorable, waɗannan maganganun kan iya jawo wani ya so ya ƙalubalance ka. Dukkanin su ka shirya kare kanka a cikin wani wanda kila ƙalubalance ka?
Ai ko in kare kaina ko in kare kaina, kowa yana damar shi faɗi albarkacin bakin shi bisa ga tashi fahimta. Amma dai ina son duk wani wanda zai kalubantar da abin da na faɗa, to shi yin wani da hankali, ba wai zage-zage ko cin mutunci ko wata maganan banza ba.
A gaida Nasir Ibrahim Jambuzu da ƙoƙari. Shirin dandalin siyasa kenan da ya zo muku a tashar Amhar TV. Nuhu Abubakar Dambuwa nake muku fatan alkhairi.
Amma kowa ya san wannan abin da ake yi ainihin sarkin musulmi ne target, amma sun sa wannan da gangan saboda su batar da mutane hankali.
Shi mai alfarma kake nan aka hara?
Ai shi aka hara, saboda ai muna kallo da irin cin zarafin da ake masa.
Jama'a, barkamu da saduwa da ku a cikin shirin dandalin siyasa da kan zo muku a tashar Amhar TV da ke shafin yanar gizo na YouTube channel, Facebook da TikTok da sauran kafafen sada zumunta. Nuhu Bakar Dambuwa nake farin cikin kasancewa da ku. Honorable Dahiru Yusuf Yabo, tsohon kwamishina a ma'aikatu daban-daban da ke jihar Sokoto, jigo a jam'iyyar PDP da ke jihar Sokoto, kana tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Sokoto, Nasir Ibrahim Jambuzu ya tattauna da shi, ga yadda tattaunawar su ta kasance.
Mun ga magana ka da ta danganci abin da shafi masarautu.